Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 29. Buɗe ido Faruk ya yi sosai yana kallon ta na few second, ta kuma sake buɗe idon a hankali. Ganin irin kallon da yake mata ne yasa ta juyar da kanta a hankali. Ta sani yanzu kam ya gama gano idon ta biyu. Gaban ta dinga yankewa, ta kasa koda ƙoƙarin motsi. Shi ko ya tsaya ya ga ƙarshen wannan rashin kunya. Ganin ta yi luf ya sa ya ce, "Ke, tashi ki zauna." A mugun tsorace ta zamo a kan kujerar, ta matso shi da ɗan rarrafe, ta ɗago a hankali ta kalle shi na zaro ido ta ce, "Sanda zuwa bros, ina wuni?" Hajja ta zuba musu ido tunda ta ji ƙarar kyamarar, ta yi saurin miƙewa ta nufi ɗayan ɗakin da ke cikin falon tana danna dariyar da ya taso mata gudun kar ta kuma harzuka Faruk ɗin. Lallai takwara ta fara neman magana a gun Faruk, Hajjin ta faɗa a ranta. Kallon ta ya ci gaba da yi, kanta na duƙe tana jujjuya wayar da yake hannunta. Ya sauke ajiyar zuciya ɗan zafafa ya ce, "Wayan waye a hannunki?" "Na Hajja ne," ta faɗa ba tare da ya yarda ta ɗauko ba. "Hoton me kika ɗauka?" Tana ƙoƙarin fitar da ƙwalla ta kalle shi tana girgiza kai ta ce, "Allah ba hoton ka na ɗauka ba." Miƙa mata hannu yana wurga mata tuhumammen kallo. Ta zaro ido tana kallon ta fara juya kai tana share hawaye. "Dan Allah ya yi kai haƙuri, Allah ba hoton ka ba ne." Ya yatsu da fuska gami da tattare naman goshinsa gaba ɗaya yana ƙoƙarin miƙo mata hannu ta bashi wayar. Ta ɗago wayar hannunta na ɓari ta miƙa masa, ta saki kuka mai ɗan sauti. Ya ɗago cikin masifaffen kallo ya ta yi saurin dafa bakinta ta haɗiye kukan don ta san abin da yake saurin harzuka shi kenan. Ya kuma watsa mata kallon ki shiga hankalinki, sannan ya danna wayar. Hotonsa ya fito ya ɗau akan wayar a yanda yake zaune dafa da goshinsa yana danna waya. Sosai ransa ya kuma ɓaci, ya shiga delete, ya danna pic ɗin a kwandon shara, sannan ya shiga sauran hotunan cikin wayar. Hotunan su ne na shirme, sai wanda suke yi ma Hajja jifa jifa, wani bata ma san za su yi ba. Ya ɗago ya kalle ta, har yanzu hannunta na dafe kan bakinta tana kallon sa. Ta saurin saukar da kanta, ya kuma yatsa fuska ya nuna mata dab da kafarsa da yatsansa alamar da ta so ta matso gurinsa. Bayan da ta iya ta matso cikin sadaukarwa, ya sa hannu ya ɗauki ɗan takardar da ya ga ya faɗo a jikinta yanzu ya ware sosai. Mamakin da ya kuma kama shi da ya ga namban wayarsa da yake amsa call da shi ne a rubuce a jikin takardar. Yana kyautata zaton yanzu ta ɗauka a wayan Hajja. Ritsa idanunta dai wannan karan don ta san yau kam ta gama yawo a hannunsa. Kusan minti guda bai ɗago ba yana kallon takardar kamar mai tunani. Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Buɗe idanunki." A hankali ta buɗe amma ba ta yarda ta kalle shi ba. Murya can ƙasa ya ce, "Wa ya baki kwangila a kaina?" Ta girgiza kanta tana matsawa ya ta ce, "Babu." Ya ce, "Ok, me zaki da contact ɗina?" Shiru ce don ba ta da amsar bayarwa. "Kina da waya ne?" Ya kuma tambayar ta, ya miƙa mata takardar yana kallon ta. Kasa karɓa ta ya ce, "Ina wasa da ke?" Ta miƙo hannu a hankali ta karɓa tana sharawa. Ya ce, "Ki kai ma duk wanda ya aiko ki." Daidai lokacin Samira suka fito, suna ganin Umairan durƙushe gaban bus. Duk suka yi ta kansu suna fita. Amira da Nana suka tafa hannu cikin farin ciki. Nana ta ce, "Allah ya sa wani ƙaton laifi da yau ta wuni a rana." Amira ta ce, "Ai ko bata wuni a rana ba za ta ci ubanta ne shegiya. Jiya da ya ganni ina hira ya biyo ni ina kallon ta makale a jikin sashin Daddy. Dama na ce sai na ji mata. Gashi ita ma ta samu nata." Nana ta ce, "Wa ya sani idan ma ko gani yayi tana hiran din kafin in zo nan na bar kawo Hamza da mama suna rikici." Tsaban bai san me yake yi ba ya dubi ƙwayar idon mama, wai wannan banziyar yake so. Mama ai ta kunce masa bala'i har tana ce sai ta sa iya ta tsine mishi albarka. Amira ta ja ta tsaya cike da mamaki da takaici ta ce, "Amma kawo Hamza kunnan bayi da hankali wallahi. Ko wanda na taba gani da ido na ne zan ji tsananin takaici in na ji ya ce wai wannan kucakar mai kama da igiyar shanya yake so. Gaskiya ya bar zuwa mana gida in dai wannan jakar yake so. Wannan ai da irin gardawan nan masu sai da gauta ta dace." Nana ta kwashe da dariya ta ce, "Kai amma Amira kin san kan rashin mutunci." Sadiya ta jiya da sauri ta ce, "Na yi imani duk abin da kuka faɗa a kunnensa." Amira ta yi saurin riƙo ta ta ɓata rai ta ce, "Allah in kika je kika faɗa masa in ba sai na haɗa ki da momi ba." Sadiya ta buge hannunta ta ce, "Eh, na yarda ki gaya ma momi, ni kuma in gaya masa." Nana ta ce, "Allah dan Allah ki yi haƙuri Sadi." Magiya sosai suka shiga mata, jin kamar ana takowa ne yasa duk suka runtuma suka yi cikin gida suka bar jayayyar. Sai da suka shige suka jiyo suka ga Umaira ce.
Tana tafe tana share hawaye har ta isa sashen su. Kicin ta shiga tare ta wanke fuskar ta a famfo, sannan ta karasa tana duba dube ta juya za ta fita kenan. Ummi ta shigo tana ganin ta, ta ce, "Ummi, boss ne ya ce in kawo masa abinci, yana ina?" Ummi ta tambaye ta, ta ce, "Yana ɗakin Hajja." Ummi ta ce to. Ummi ta tambaye ta, ta ce, "Na ina?" "Yana ɗakin Hajja." Ummi ta ce, "To ki dafa masa indomi ki kai masa, ban ɗora komai ba tukun." Ta cire hijabinta ta jajjaga kayan miya ta zuba ta fita, sannan ta wanke busasshen kifi ta saka, ta sa spices, ta sai da ruwa ta tafasa kafin ta zuba indomin haɗe da cabbage da carrot. 3 minutes ya ɗauka sannan ta ɗauka Umar ta juya a ciki ta rufe kan. Sadiya ta shigo ta kalle ta, "Wai me kike dafawa ne? Kin jin da ƙamshi ya turare har falo fa." Ta buɗe wamar ta nuna mata ta ce, "Indomi ne fa kawai na dafa ma boss." Sadiya ta ce, "Kai, wallahi in wani ya ji sai ya zata wani abin kike dafa, wai mai kika masa ne?" Bari ta buɗe fridge ta ɗauki coconut drink ta da Ummi ta yi, ta ce, "Jira ni in kai masa in dawo zan baki labari." Tana shirin yin kwanar sashen Hajja ta haɗu da shi zai fita, sai da ya wuce ta bayansa da sauri yake tafiya, ita ma saurin ta ɗan ƙara ta dube shi, ganin mugun gun motarsa yake zuwa ta ce, "Bros." Ci gaba ya da tafiya har sai da ya kai jikin motar. Ta ƙarasa ta gabansa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ga abincin fa." Ya jira ɗin motar zai buɗe ta zaro ido cikin muryar kuka ta ce, "Fa babu abincin ne sai yanzu aka dafa." Ɗan jim yayi ya kalle ta har hawaye sun yi kwalkwala idanunta. Fasa buɗe motar ya juya kawai ya nufi sashinsa, ita ma ya juya ta bi shi. Ita ma ta juya ta bi shi, buɗe falon ya wuce bedroom tare ta ajiye abincin akan tebur ɗin gaban kujerar har za ta fita ya fito ya ce, "Zo." Ta ɗan dawo baya daidai lokacin ya zauna gami da buɗewa, ƙamshi ya bule shi yana kallon abincin ya ce, "Ɗauko min fork." Ta shiga kicin ta je ta ɗauko ta kawo ta miƙa masa ya karɓa yana faɗin, "Ki zauna ki fita da kwanon." Ya faɗa yana kunna TV da remote ɗin hannunsa. Ta zauna a ɗan can nesa da shi idanunta na kan TV. Tas ya janye abincin ya tashi da kai sai ya ɗauko ruwa ya buɗe gorar ya sha yana kallon ta ce, "Tashi ki ɗauka sauran in kin je ki ajiye mata. In kin je ki ajiye mata, jiya ma haka na shiga na ga tana wanke wanke kin bacci. Yanzu kuma kin je kin sa ta dafa abinci, kuma abin da na ce miki ba kuma ba abin da na ce miki ba kenan." Ta kalle shi da gefen ido ta ce, "Ai ni na dafa ba ita ba." Ya mugun tattara fuska yana kallon ta ce, "Ke kika dafa shi ne kika bar ni na ci golanki?" Bin shi da kallon gefen ido ta har suka fita ya ja ƙofar sa yana shirin rufewa ta ce, "Bros, kuskus ɗin da twins suka kawo maka ranar nan da daddaren nan ma ai ni na dafa." Daga haka ta wuce da sauri. Ya karasa rufe ƙofar sannan ya juya ya bi bayanta da kallo ya juya ya wuce gun motarsa a ransa yana mamakin yadda aka yi take son ta dinga sa masa ciwon kai. Sosai Murja ta dage wajen nemo ta rikice na gyara yarta, duk inda ta ji magani za ta wajen, sannan ta dage da hidimar malamai in ji ta da faɗa kansu ita musu addu'a. Kusan kwana Anisa 20 a gida, kullum in gari ya waye da kalan abin da za ta sha. Sau biyu momi ta zo duba su a cikin kwanakin nan. Ko da ta tambayi Faruk ya zo, eh kawai Anisan ta ce mata, don hidimar Faruk din na ba ta tsoro, ba ta son a dinga dakura shi da yawa. Tana kwance wayar ta dinga ruri ta ɗauka gami da karawa a kunnen ta. Jin muryar wanda ya kiran ne ya sa ta tashi ta zauna cikin tsabar takaicinsa. Murya a shaƙe ta ce, "Na face ka daina kira na, shi ne har da kira na da wani namba?" Daga inda yake tsaye nesa da gidansa ya ce, "Ta yaya zan daina kiran ki Anisa bayan ɗana na hannunki? Ni fa na gaya miki ina son ɗana, ki sani fa yara na ba su da yawa. Sannan Amir shi kaɗai ne namiji a cikinsu." Cikin takaici Anisa ta ce, "Don girman Allah Alhaji ka rabu da ni, ka fita hanya na. Ka bar ni da taban da kaman, kar ka ƙara min da wani." Cikin isa ya ce, "Kina ji na Anisa? Ki bi komai ya tafi a hankali, kada ki zafafa har a zo a samu matsala. Ina son ɗana, na gaya miki ba mai raba ni da shi, sannan zan iya yin komai a kansa. Jini na ne ba na wani ba." Cikin tsoro Anisa ta ce, "Alhaji so kake ka jefa ni cikin fitina?" "Ba fitina ba ne Anisa, shin ɗan nan nawa ne ko ba nawa ba?" A raunana ta ce, "Naka ne, amma zan so ka bar magana har sai yaron ya girma. Ni ma ba na ce yanzu zan tada wani abu ba ne ba, sai dai so dai nake in tabbatar miki da cewa ko ba daɗe ko ba jima zan karɓi ɗana." Cikin son ta danne fitina ta ce, "Na yarda." Ya gyaɗa kai ya ce, "To alhamdulillah, yanzu zan turo miki 100,000 ta akawun ɗinki, ki kular min da yaro na sosai, inda wani abun buƙatar ki sanar da ni. Ta ɗan saki murmushi mai sauti ta ce, to na gode, ba damuwa, yanda ka ce haka za a yi. Ok, ki shafa mini kansa, kina min bidiyon sa ki turo min a WhatsApp. Ta ce ba damuwa zan yi. Yana gama wayar yana ƙoƙarin sa shi a aljihu ya ga mota ya tsaya can nesa da jikin gidansa. Ɗan tsayawa ya yi daga inda yake yana kallon motar kusan mintuna 5 yana tsaye a gun ya sa ya ga 'yarsa Rukayya ta buɗe motar ta fito. Zuba mata ido ya in ba bata gani yayi ba, in ba batan gani yayi ba, kamar dab da za ta fita sai da ta manna ma mutumin cikin motar kiss. Cikin faduwar gaba ya nufo motar a zafafe, amma kafin ya kai ga Anisa har mai motar ya za ya fara tafiya. A hankali ta tura gate ɗin gidan ta shiga, ya bi bayanta da sauri ya tura ya shiga yana kallon mai gadi da yake tsaye yana haske-hasken torch. Wucewa ciki yayi ba tare da ya masa magana ba, da sauri ya shiga sashen matarsa kai tsaye ɗakin Rukayya rufa. Ya murɗa handle ɗin ya leƙa ba tare da ya yi magana ba. Ɗakin da duhu ya kunna wutar ɗakin, can ya hango ta kan gado lulluɓe da bargo. Fuskar ta kawai ake gani tana bacci har da mai shari. Ya juya da sauri cikin ɓacin rai ya fita. Jin ya rufe ƙofar ya sa ta buɗe ido tana murmushi. Ta ƙoƙarin ɗaukan wayar da ta ji muryar sa falo yana faɗin, mu je ki tambaye ta da kanki. Mamanta ta shigo tana kallon gadon ta ce, ka gani fa wallahi bacci take, kuma dai da alama ta jima da baccin. Tun sabon fa ta ce mini kanta na ciwo za ta zo ta kwanta, kar a tashe ta. Cikin tsananin baƙin ciki Alhaji Atiku ya ƙarasa yayi bargon ya kai mata mari, tashi don uwarki. Firgigin ta tashi tana mutsitsike ido ya kalle ta ya fashe da kuka ya ce, Rukayya mani zaki raina ba hankali? Da ido na na ga an sauke ki a mota yanzu nan amma ki zo kina raina mini hankali. Rukayya irin tarbiyyar da na miki kenan, sakayar da zaki min kenan. A fusace kan da ya fara dukanta da ƙyar mamanta da take ta kukan jin abin da ke shirin faruwa da ƴarta. Da ƙyar ya rabu da ita ya rushe da kuka ya ce Mahajiya Balaraba ta je gida sai ya neme ta, ba ta da amfani kwata-kwata tunda tana zaune aka yi shirin lalata masa ya. Daga nan ya fita ya nufi gurin mai gadi yana faɗin shi ma daga yau ya bar gidan kenan. Wanzami baya son jarfa. Ai dama kamata je mu ci daɗi. Ranar Asabar shine ranar da Dadi ya ware yake mitin da iyalansa a kowane ƙarshen wata. Yau Ummi ce da ke da girki, tun safe take fama da fama dafa wannan sauke wannan, dan har da yayinsa ake zama. Misalin ƙarfe 1 suka fito a mitin ɗin. Amira ta yi ta ɗokin zuwan ranar saboda tana tunanin za a kawo maganar saurayinta da suka zo suka gaida Dadi shi da abokinsa. Saboda Faruk ya ji daga bakin Dadi ya sakar mata mara, tana laɓa a jikin windon Daɗin ta baya har aka gama ji ta yi ranta ya mugun ɓaci don ita har ga Allah aure take sanyi. Ɗakin Ummi Balki ta shiga ta samu Sakina da ɗaya da tsetsen cikinta ta zauna kusa da ita, amma Umma Balki ta ɗago ta kalle ta tace, lafiya kuwa Amira? Amira ta turo baki tana kallon Sakina. Umma ta taɓa baki ta ce ta tashi ta ce, ko kun yar uwarki kika zo barin ba waje. Tana wucewa Amira ta kalli Sakina da take kallon ta ta ce, da Allah anti Sakina ki ce ma Idris ya turo ƴan uwansa kawai ya hala Daɗi sai fa ganin serious ne ya sa baki. Sakina ta gyara zama tana kallon da ɗan dariya ta ce, kin san Allah Amira, ni san ban gane waye Idris ɗin nan naki ba. Ni dai kin ce a hidimar biki na kuka haɗa amma san ban gane shi ba. In kina da pic ɗinsa ki tura min a wayana in ma in nuna ma Salis hala in ya gan shi zai gane shi. Amira ta ce, ban da pic nashi. To ki ban lambar Salan ya gano shi ko ta namba ne. Miki Amiran da ta ce, to an jima zan kawo miki don wannan bas ɗin ba dama ya ga wayar momi a hannuna yanzu sai ya fara balbale ni. Sai daga haka ta fice ta shiga falon momi kenan. Humaira ta shiga da food flask ɗin abinci daga kan kujerar da take zaune ta ɗago ƙafarta ta kai mata naushi tana faɗin, jaka ba an hana ki shigowa ba sallama ba. Cikin tsautsayi Humaira ta yi baya kulan ya ƙwace a hannunta, miyar da yake cikin ɗan food flask ɗin ya ƙwace ya zuban mata a kafaɗa. Ta saki ƙara gami da dafa kafaɗar Faruk da suka shigo tare da Ummi daga falon Dadi. Ya yi saurin ajiye Minal da take hannun sai nufa Amira ya zabga mata mari kafin ta gama sake karan da ta fara ya ciro belt ɗinsa. Dama yana da haushin ta yi abubuwa da yawa yana kau da kai akan da jiya ya gama wanin ɗinta ta kan.
In ya kama ta ba za su wanye lafiya ba. Jibgar ta yake ta yi. Anti Ummi da take tsaye ita ma cikin takaicin halin Amiran take ta ƙi cetonta, tana son ta bi bayan Humaira da ta yi mugun tsorata da dukan da ake ma Amira ta fita a baibai. Momi ce ta fito daga bayi a 70 ta yi kan Faruk tana ta masifa, komawa baya yana kuma wurga mata wani kallo. Momi ta ce, ta Allah Faruk, me ta maka haka? Ko me yasa ka ƙi jinin Amira haka ne? Ta kalla Anti Ummi da ita ma take hararar Amiran ta ce, fi sabilillahi Ummi, kina ji kina gani za a kashe ta, zai kashe ta kina tsaye. Anti Ummi ta ce, ki haƙuri Momi, wallahi Amira ba ta ji ne, na rasa me yake damunta. Kallon gonin ya mata sosai sannan ya fita, bai ko kallon Momi da take ta faɗa ba. Ba irin tambayar da Momin ba ta yi ma Amira ba, ta faɗi me ta masa, tsoro ya hana ta don ta san Momi za ta masa ba daɗi, shi ma kuma zai mata. Don haka ta yi shiru kawai tana ci gaba da kukan wahalar don ba jibgar wasa ya mata ba. Momi ta jinjina kai ta ce, ya miki kyau, ki ci gaba da rashin ji. Wallahi wata ran Faruk zai karya ki, ba abin da ya dame ni. Ta kalli kular abincin da ya kife a gun ta ce, har abinci kuka zubar gurin yin duka? To maza ki tashi ki tattara gurin. Daga haka ta shige ciki. Anti Ummi ta kalle da rai a ɓace ta ce, ashe Amira har yanzu baki canza halinki ba, kina girma maimakon ki hankali ki nutsu. Dan Allah yarinyar nan kan me ta miki? Baki tsoron sakayar Allah Amira? In kina ganin kin girma ko naki uban ya mutu ba za ki je gidan wasu ba. Kin san kika san wanda za ki haifa? Baki tsoron Allah wannan ranar? Baki tsoron Allah wannan yarinya da kallonta kawai in kika yi sai ta baka tausayi, ki sa ta a gaba, duk da yanzu zamanta a gidan ma kalilan ne, baki rangwanta mata. Tarisa ta ce, ina miki fatan Allah ya shirye ki ya ganar da ke tun kafin duniya ta ganar da ke. Daga haka ta tashi ta bi bayan Humaira, ga mamakin ta sallah ta samu Humaira na yi. Ummi tana zaune su suna kallo, cikin girmamawa suka gaida ta, ta ce, ɗazun na shiga ba kuna ina ne? Sadiq ya ce, muna can wajen kayan wasa da Bros ya sa mana a bayan sashensa. Ta gyaɗa kai ta ce, ya hutu? Suka amsa da lafiya. Ta kalli Ummi ta rasa ma ta ina za ta fara magana. Humaira da ya sallama. Ta Ummi ta ce, zo in ga kafan nan. Humaira ta bai tashi ba. Humaira ta kalli umminta sannan ta matso. Ummi ta ce, rabu da ita da ruwan kan, rabu da ita da rawar kanta. Sam na rasa me yake damun Humaira, sam ba ta abu cikin natsuwarta. Daga haka ta tashi. Antomi ta kalli Humaira da tsabar tausayi ta ce, sannu, barin aika a siyo yomin abu in ɗiga inda abu inda ga inda ya tashi. Humaira ta zaro ido kamar za ta yi kuka ta ce, baya min zafi fa anti. Daidai lokacin Sadiya ta shigo tana kallon Humaira ta ce, wai ki zo mu je kemis in ji Bros. Humaira ta marerece kamar za ta yi kuka ta ce, Allah baya min ciwo, ba zan je ba, kuma anti mata ce za ta samu magani. Antomi ta ce, a'a, tashi ki je kemis din zai fi. Na Humaira ta saki kuka. Ummi da take cikin jikin fridge tana jin ta kawo ma anti Ummi drinks tana kallon Sadiya ta ce, tafi ki rabu da ita, ki ce masa ta ki zuwa. Sadiya ta fita inda ta bar shi tsaye a ƙofar Hajjat. A nan ta same shi har yanzu yana tsayin hannunsa duka biyu cikin aljihun rigar shadda da ke jikinsa. Ta ɗan risinar da kai ta ce, Bros ta ƙi zuwa, wai baya zafi. Juyawa ya a fusace kamar zai tsaga ƙasa ya nufi cikin gidan a guje. Ya nufi cikin gidan, Sadiya tana biye da shi. Ya ɗaga labulen falon Ummi, kasancewar ƙofar a buɗe ne ya ɗan taka ƙafarsa ya tsaya a bakin ƙofar yana kallon ta da idanunsa da suka ɗan kaɗa suka fara zama ja. Ta yi saurin share hawayenta ta tashi ta ɗauki hijabin ta ya sake labulen a fusace ya tafi. Antomi ta ce, tunda dodon ya iso ai zaki je yanzu, ba wani zafi, kin dai ɗaga ma kanki hankali ne kawai. Ita dai Humaira tafiya kawai take ta fita tana share hawayenta. A bakin gate suka same shi, rara yake ta zabga mata kamar idonsa zai faɗo. Ya cire 1,000 ya miƙa masa Sadiya ta karɓa suka fita. Shi ba fita yayi, yana tsaye yana kallon su daga cikin gate har suka shiga kemis ɗin da yake opposite da gidan nasu. Da daru da rikici aka wanke kafar aka saka mata GB dan ma Allah ya taimake ta bai shiga sosai ba. Suka dawo gida, dab da za su shiga aka buɗe ma Faruk gate ya fita kamar zai taka su da motar haka yayi kansu. Sadiya ne dai saurin kaucewa. Humaira kam ɗan jan jiki kawai dai ido a waje take kallon sa, kasancewar bai ɗaga glass ba. Wani uwar harara ya zabga mata ya kuma yin kanta daga nan da gangan da ya ga gudun ruwanta, amma ga mamakin sa rintsa ido kawai da ta takure jikinta gefe guda.
Sai da motar ta wuce, sai kuma ya saki ɗan murmushi yana shafa sajensa. Bayan sati guda Umaira da ya shirin zuwa gidan Inna ƙarasa ɗan hutun da ya saura mata. Ummi bata hana ta ba, ta ce ta je ta tambayi Daɗi. Masu sauraro, bari mu dakata nan, sai Allah ya kai lokaci na gaba sai mu dora daga yadda muka tsaya. Kada ku manta da subscribe da like da comment da sharing. Bisalam.